Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Asbadi TV Show. Kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa da ɗalibai wanda suke karatu a nan India. So yau ma muna da wani ɗalibi kuma za mu gabatar muku da shi kafin mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Ga masu buƙatar admission za su iya bibiyan mu a kaf faɗin India domin nema musu admission. Ku kasance da mu, bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. Kafin mu gabatar muku da babban baƙon mu, zan so ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta. Ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar muku da babban baƙonmu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Asbadi Mai Bargo, ko za mu iya sanin sunanka?
Eh, sunana Ahmad Habib.
Ahmad Habib. Masha Allah. Malam Ahmad Habib, kai ɗan wane ƙasa ne?
Ni ɗan Najeriya ne.
Kai ɗan Najeriya ne. Yau gashi kana India. Masha Allah. So ko za ka iya gaya mana wace hanya ka bi ka samu admission ɗinka har Allah ya sa ka shigo India?
Eh, hanyar da na bi hanya ce takaitacciya kuma irin wadda kusan kowane ɗalibi yake bi. Hanya ce na nema admission daga makaranta kai tsaye. Bayan na samu na yi visa yadda ake zuwa ake a embassy, na samu ta fito, na sai ticket na hawa jirgi, na biyo na shigo ta Qatar, na ƙaraso India.
Masha Allah.
Yawwa.
Masha Allah. So wannan hanyoyin aka bi aka samu aka shigo India. Masha Allah. So a wane makaranta kake karatu a India?
Eh, makarantar da nake karatu tana garin Ajmer, wato wannan garin da muke ciki kenan. Sunan makarantar Bhagwant University, Ajmer.
Ajmer.
Yes.
Masha Allah. So ya kake fuskantar ƙalubale a cikin makarantar Bhagwant University?
Eh, to ƙalubale a cikin makarantar ba zai wuce irin ɗan nisa kaɗan da take da shi daga cikin irin inda accommodation ɗinmu yake. Banda wannan ƙalubalen, bana tunanin akwai wani ƙalubale bayan daga makaranta zuwa gida da zaka ke ɗan wannan zirga-zirga, tunda kullum zaka shiga class, kullum zaka je lectures ko library karatu ko wani abu. Amma dai ita makaranta gaskiya personally ba ta da wani ƙalubale.
Malamai suna koya muku karatu yadda ya kamata.
As you know, ba wai kaman regular class nake yi ba, BSc ko makamancin haka. MSc ne, saboda haka it is part time, ba ko da yaushe ba ne, ko da a Najeriya din ne ma haka. saboda Haka ba su da matsala malaman, duk abubuwan da ya kamata su yi mana daidai suna yi mana.
Masha Allah. Suna yi.
Yawwa.
Masha Allah. So Malam Ahmad, yanzu ka kai kwana, ko kuma ce yanzu ka kai wane tsawon lokaci a India?
Eh, lokacin da na ɗauka a India ba wani lokaci ba ne mai tsayi ba. Duka wata 2 shine tsayin lokacin da na ɗauka daga shigowa ta zuwa yanzu.
So ko za ka iya gaya mana tun farkon shigowarka India har kawo yanzu, daga tahowarka zuwa har kawo yanzu, wane ƙalubale ne wanda ka fuskanta wanda bai maka daɗi ba a rayuwarka wanda kake yi yanzu a India?
Ok, da na shigo cikin India ko kuma tun daga tasowa?
Tun daga tahowarka, tun lokacin karɓan admission har yanzu.
Yawwa, in daga tahowa ta ne zan iya cewa ƙalubale ɗaya na fuskanta sanda na taso daga Najeriya, na yi tsaya a Qatar, kuma normally an ce daga awa 8 zuwa sama idan za ka yi, za a baka hotel, za a baka gurin zama kenan da zaka zauna da abinci da komai. To gaskiya akwai wanda na yi tambaya na inquiry ɗinsa cewa ni fa awannin da zan yi ya kai awa 21, shi kuma sai ce mun ai ba a bada hotel, ba a bada komai. In taƙaice maka, sai da na yi awa 28 a cikin airport a zaune, kaga more than one day. Awa 24, to ga wani hudun haka, tunda 21 ɗin ma sai da suka ƙara mun awa 7. To gaskiya wannan ƙalubalen da na fuskanta ba laifi, na ɗan sha wahala a zaman.
Ya salam. Kuma ba mamaki ƙila baka taɓa yin tafiya ba dama a jirgi irin haka.
Me nisa irin wannan gaskiya ban taɓa yi ba. Kaga dai tafiya ka ce ka bar wata ƙasa ka je wata ƙasa, ina, ban taɓa yi ba. That is my first time.
Masha Allah. Masha Allah. To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutu rabin lokaci. Barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. So ku kasance da mu da babban baƙonmu Malam Ahmad. So barkanmu da dawowa Malam Ahmad, masu kallo suna sauraron mu.
Okay, to masha
Tambaya na na gaba shine, a yanzu na san da ka zo India ka tarar da kalolin abincin da baka saba ci a Najeriya ba, ka tarar da kalolin abinci wanda dole za su baka mamaki da kuma rashin jin daɗin cin su saboda sakamakon baka taɓa samun irin wannan kalar abincin ba. So ko za ka iya gaya mana ya kake yin gurin yadda kake ci da kanka ɓangaren abinci?
To, ɓangaren abinci dai, kamar yadda ka yi magana, abinci dai ɗaya ne wanda na san cewa muna ci a Najeriya kuma za ka tarar da shi a nan.
Eh, haka ne.
Biryani.
Haka ne.
Wanda a gida muke cewa rice kenan ko shinkafa da Hausa.
Haka ne.
To gaskiya banda ita duk sauran abubuwan kaga nasu ne su kaɗai. Saboda haka akwai ƙalubale idan mutum yana ci, saboda wani abin zaka ga irin ko a ido ba shi da daɗin gani.
Gaskiya ne.
Barantana a ce kuma ya shiga cikin ka. To amma a hakan dai ake daurewa, saboda za ga kamar irin snacks dai irin zaka iya, na fi nisan su ma, na fi cin su, kamar samosa, za ga dai irin tamu ce ba irin tamu bace.
Wannan gaskiya ne.
Haka shawarma za ga irin tamu ce amma naman cikin ta ba irin namu ba ne.
Haka ne gaskiya.
Yawa, to irin wannan ɗan kama kaman dai da shi dai muke ƙoƙari muke iya adapting da abubuwan da suke ba mu muke ci. Da wanda muke siya daga cikin su.
Masha Allah. Masha Allah.
Yawwa.
So yanzu a tsawon kwanakin da ka yi a India, ko za ka iya gaya mana wane irin ci gaba ka gani a India compared to ƙasarka Najeriya? Wane irin bambanci ka gani wanda ya burge ka a India, wanda za ka iya faɗakar da masu sauraron mu domin shugabanninmu mu san cewa shugabanninmu suna mana rashin adalci a ƙasarmu?
To, na farko dai gaskiya hukuma tana da matuƙar tasiri a India. Idan aka ce wannan 'yan sanda ne, police kenan, za ka ga su kaɗai dududu mace guda ɗaya tana iya haɗa taro, tana iya ɓata taro.
Masha Allah.
Irin 'yan sanda guda ɗaya taron jama'a, ba kamar mu Najeriya ƙasar mu ba.
Masha Allah.
To gaskiya a ɓangaren hukuma sun ci gaba waɗannan mutanen. Mai laifi sai dai a kira ka ka zo ka kawo kanka da kanka. Ba kamar mu can ba, akwai wanda ake ware su aikin su ma kawai su je su kamo mai laifi.
Masha Allah. Haka ne.
To irin wannan ɓangaren sun ci gaba. Ɓangaren technology kuma wannan daman ba ma a magana. Dan in dai magana structure ake, structure mai suna structure, gaskiya ina ganin India a duniya ma za ta iya fitowa daga cikin su.
Gaskiya ne wannan.
Kaga compared to Nigeria, kaga ba ma a magana.
To ko za ka iya gaya mana wane percentage za ka iya saka mu a tsakaninmu da India? India suna 100%, Najeriya kuma wane percentage za ka saka su?
Najeriya, to in ka compare to India ne dai ba mu kamar in ka ba Najeriya 20 ma kaɗan yi san kaɗan ba ta da yawa.
Ai 20 ma ka so kanka.
15 ko 10 ne nake ganin zan bata, ba ta dai 10%, ita ba ta 100.
Saboda ina ka baro
Yawwa. In aka fara tattauna abubuwan ci gaban su fa, lokaci zai ishe mu ba.
kayan abincinsu. Kayan abincinsu, Kayan transport ɗinsu.
Yawwa, duk wani abu ma, duk komai fa da bambanci da namu, komai babu abin da zaka ga cewa namu ya fi nasu.
Yanzu tun da ka zo ƙasar nan ka taɓa ganin ana faɗa? Ka taɓa ganin an ce an kashe wani?
Ina ake sa hukuma. Security daman ba a magana ai.
Ka gani? Amma yanzu a ƙasar mu yanzu an zo yanayin da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu.
Sosai sosai, sai dai addu'a kullum muna nan dai muna ta addu'a Ubangiji Allah ya gyara mana.
Kuma 'yan ta'adda suna fitowa suna frustrating, suna kuma magana cewa su yanzu ma suka fara.
Tabbas tabbas.
Kuma sun kuma fitowa sun ce gwamnati ita ke kai musu kayan aiki har cikin daji.
Gaskiya na taɓa tambayar wani ɗan Indiya kwanaki, nake ce masa wai irin kalmar kidnapping ma a wajen na fara jinta irin muna hira ne haka, nake ce mar wasu ƙasashen ban nuna mar ƙasar mu ba zan karan tsinka kar mu haka. To duk kaga nan su ba su san kalmar ba ma, baranta ne a zo maganar wai yaya abin yake.
Haka ne. Gaskiya ne wannan. Haka ne.
Shi ne abubuwan dai kam sai addu'a.
Kai, ai sai dai Allah ya samu dace. Amma muna roƙon gwamnatinmu ta Najeriya ta Tinubu da ta ƙoƙari ta magance harkar tsaro da ake fama da ita a Najeriya, a yi ending ɗin kidnapping da insecurity da kuma yunwa da muke ciki. Saboda talakawa muna cikin musiba a Najeriya.
Zan roƙi ma wani abu guda ɗaya kamar dola, da Allah a taimaka wajen tattalin arzikin mu ya gyaru ne, farashin kuɗin mu ya gyaru, dala da naira wannan bambancin yayi yawa compared to saifa da su cedis.
Gaskiya. Abin yayi yawa.
Yayi bambancin Amin ya rabbi.
To Allah ya samu dace. Allah ya sa su gane.
Amin ya Allah.
Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Da fatan kuna jin daɗin tattaunawar namu tare da Malam Ahmad. Insha Allahu za ku ga yadda za mu ci gaba da tattaunawa. So Malam Ahmad, kamar yadda ka ce mun, ko kuma kamar yadda zan ce za ka yi karatunka a India kuma za ka gama, za ka ɗau shekaru a India. So yanzu idan ka gama karatunka a India ka koma Najeriya, ya kasance aiki ya biyo ta kanka, ko kuma in ce siyasa ta biyo ta kanka, ka samu gwamna na Jigawa ko kuma ka samu shugaban ƙasar Najeriya, wane irin ci gaba za a kai mana a ƙasarmu don ganin an magance matsalar tsaro da yunwa da kuma talauci da ake fama da shi?
To alhamdulillah, kamar yadda ka yi ba da misalin, let's say yau Allah ya bani irin wannan damar bayan na koma Najeriya. Abu ne na farko ɓangaren tsaro, abin da zan fara ƙoƙarin ya shawo kansa kenan, zan yi ƙoƙari na koyi da nan ƙasar.
Alal misali, kamar yadda ɗazu da ina jawabi na yi magana akan 'yan sanda da sauransu, to kowane jami'in tsaro ma zai zama da cewa akwai makamai, ko in ce akwai abubuwa wanda za su taimaka musu wajen yaƙi da waɗannan 'yan ta'addan. Zan ƙoƙarin a ce na kai shi ƙasata. Na biyu kuma, zai zama da duk abin da mutum yake, kamar yadda a nan zaka ko ina akwai CCTV camera, duk motsinka an sani, duk abin da kai an sani. Halau kuma duk wanda yake zaune a cikin ƙasar an san da zamansa, an san a ina yake rayuwa. Irin waɗannan dalilan su ne wanda duk inda mutum ya san cewa komai nasa ana gani kuma komai nasa an sani, to ko insha Allah, tunda ai asalin su waɗannan 'ya'yan iskan 'yan ta'addan ai 'yan ƙasar tamu ne.
Sosai kuwa.
Mostly ba daga wani wajen suke ba.
Kuma 'yan ƙauye.
Gaskiya ɓangaren security, irin wannan ƙoƙarin zan yi na tabbata an ba da wannan abu, na ba da wannan gudunmawar ko a matsayin na shugaba ko wani abu. Sai abu na biyu kuma, ɓangaren abin da ya shafi kamar tattalin arziki da kace, kamar yadda na gani a nan India, zaka ga in aka ce wannan waya ce iPhone, zaka ga iPhone ɗin in ka duba ta sai ga ita ma iPhone ɗin India ce. To amma mu Najeriya sai ga China ce. To saboda haka irin waɗannan abubuwan ni ma zan yi ƙoƙarin na kai shi ƙasata. Idan aka yi zo za a ƙera mota, kamar motocin da muke hawa a Najeriya, za ga a wani wajen ake ƙera su. To zan yi ƙoƙarin na inganta wutar lantarki ta yadda motocin kamfanonin motocin ko na wayoyin za su shigo ƙasata. In suka shigo ƙasata, kaga za su yi kamfanin su a nan na yin waɗannan abubuwan, za su ɗauki mutanen mu aiki. Kaga an yi maganin tattalin arziki da talauci kenan na jama'ar mu. To idan suka ɗauki su wannan aikin, halau ana production a Najeriya, kaga an samu aikin yi na jama'a, kuma an samu abubuwa masu inganci wanda za su taimaka al'umma. Zaka ga ingancin abun ya bambanta da wanda za a je a yi a wata ƙasar, saboda standard of wannan ne something organization ɗin nan, SON nan da muke da ita a Najeriya, mostly ba sa sa ido akan harkar production. Zaka ga kawai me za su samu suke yi. To amma in ka kawo waɗannan mutanen daga wasu ƙasashen, gaskiya za a samu gyara a irin waɗannan ɓangarorin. Kaga wannan abin zai gyara matsala guda biyu: zai kawo wa mutane aikin yi, za a rabu kuma da talauci da yawa daga ciki. To gaskiya ina ga abubuwan suna da yawa mafa da zan iya yi a yanda nake ta zan tunda na zo nan ina ta fahimtar waɗannan abubuwan, saboda wata rana baka san me Allah zai kai ka matsayi ba. Yau wato wannan dai shine abubuwan da nake tunani.
To masha Allah. Gaskiya wannan shawarwari sun yi, kuma insha Allahu muna fatan insha Allahu saƙonmu zai na isa inda muke buƙatar ya isa.
To amin, Allah ya ba da iko.
Muna roƙon Allah da ya sa shugabanninmu na Najeriya su gane rashin adalcin da suke yi, su gane cewa akwai Allah, akwai ranar ƙin dillanci.
Haka ne.
Suna can da 'ya'yayensu a hotel a Abuja, a Bila, amma sun bar 'ya'yan talakawa. Yau ya kai ya kawo rayuwar ɗalibai.
Amma Malam Azbaɗi, kar na katse ka, ba shugabanni kaɗai ba, har mu 'yan ƙasar. Ɗazu ina karanta wani documentary da aka yi irin recent, jiya abin ya faru. Sai gashi yanzu ba BUA an ce a Najeriya ya canza siminti ba, daga kuɗin da ake sai da shi 4,800 da 900 ya dawo 35. To sai gashi fa 'yan ƙasar tamu, mu talakawan da muke sai da abu, wai mu ne muke ɗauka sai mu fasa buhun simintin, sai mu cire packaging ɗin da aka yi da wannan kamfanin BUAn, sai a ɗura shi a wata jaka daban ta Dangote, sai a sai da shi kuɗi 5,300, 5,500, 5,000 a farashin Dangote. To kaga kenan ba shugabanni kaɗai ne za su gyara ba, da mu 'yan ƙasar da su shugabannin, gaskiya dole sai mun gyara tukunna. Wallahi to shine matsalar ƙasar mu.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah.
To masha Allah, yanzu kaga 'yan bandit yadda suke kama ɗalibai mata su kai su daji, a yi wa yarinya fyaɗe, a yi mata ciki, ta haihu, rayuwarta ta ƙare.
Haka yake.
Yanzu me za ka iya ɗan ba da ɗan tsokaci game da wannan abu?
To ni dai abin da zan ba da shawara, ina karanta abubuwan da ina ta gani kuma halau.
Farko da
Ni dai abin da nake fara ka a raina wannan, let's say a ce ƴata ce wadda take ta ciki na, ya zan ji idan wannan abin ya faru da ita, ko wannan ƙanwata ce, ko ƴar ɗan uwana, ko wani abu, sai nake jin ciwon abu. To gaskiya ni shawarar da zan bayar, iyaye dai duk irin wannan yankunan da suke da waɗannan matsalolin, kamar yanzu ta Zamfara nan da aka ɗauka guraren, gaskiya kaga na yi interview da wani ɗan Zamfara wanda muke nan tare da shi, sai ke ce mun ai makarantar tana can bayan gari, kuma guraren ɗaliban ma yana wata unguwa wanda shi kansa ɗan cikin Gusau ne, amma shi ma ko da kuɗi ba zai je wannan gurin yawo ba, duk yawansa a gari baya ƙarasa wannan gurin. To kai kuma kina yar Jigawa ko yar Kano ko Kaduna ko Katsina, an ɗauke ki an kai ki wannan gurin. To gaskiya ni dai shawara ta ga iyaye, ana tabbatar da ingancin guri kafin a kai yara karatu, saboda wannan matsalar shugabannin ban san sanda za a gyara ta ba. To gwara mu mu kula da kanmu ko da ba a kula da mu din ba. Yau shine dai.
Kiwon ɗan adam ake.
Yau ba na dabba ba. To wannan shine shawara ta.
To masu kallon mu, kun ji shawarwarin da Malam Ahmad ya bayar, wanda yake garin Jigawa daga Najeriya, yana karatu a India. Insha Allah a nan za mu ajiye tattaunawan. Ku ci gaba da bibiyan ma shafukan sada zumunta, ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Malam Ahmad, mun gode da gayyata.
Allah ya bar zumunci.
Amin ya Amin ya Ni ma na gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya rayuwar mu Masha Allah.